Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin labaran mu na hantsi na safiyar yau Lahadi, 3 ga watan 12 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran namu dalla-dalla. Daga ni naku mai gabatarwa, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku ji cewa sabon rikicin cikin gida ya ƙara kunno kai a babbar jam'iyyar PDP. An samu tashin gobara a sakatariyar gwamnatin tarayya. Sabo turken wawa, in ji masu hikimar zance, yayin da wasu suka rikito da 'yar uwarsu. Bola Ahmed Tinubu yana shan wata sukar kwanaki baya kan gudanar da kasafin kuɗin shekara ta 2024. Gwamna Abba Kabir ya cika alkawarin da ya ɗauka a Kanawa. Manyan sanatoci biyu a Najeriya sun watsar jam'iyyarsu zuwa jam'iyyar APC. Abdullahi Umar Ganduje yana cikin farin ciki ganin yadda ya jawo sanatoci guda biyu cikin jam'iyyar APC. Aisha Ibrahim Babangida ta nuna damuwa kan gudumawar da iyaye suke bayarwa wajen shaye-shayen mata. Wani bawan Allah ya faɗi matacce a ofis ɗin shi a Ondo. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku mai gabatarwa, Ismail M. Jafar. Sabon rikici ya ƙara kunno kai a babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Rahotanni na cewa Atiku Abubakar na ƙoƙarin ganin ya riƙe matsayinsa a jam'iyyar. Ana kuma tunanin Gwamna Bala Muhammad Ƙauran Bauchi shi ma yana so ya fito takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027, inda jama'a da dama ke tofa albarkacin bakinsu ganin hakan na iya shafar siyasan Atikun, inda suka bayyana cewa bai kamata wani ya ƙara fitowa daga sashen arewa bayan Atiku Abubakar ba, inda suka ce Atiku Abubakar ya yi shirma a jam'iyyar, sannan ya kasance tsohon memba ne a jam'iyyar ta PDP. Ya kuma ƙara da cewa Ƙaura Bauchi Bala Muhammad ya kamata ya mara Atiku ne baya, ganin cewa sun cimma nasara, sun yi ƙoƙari sun gama gwamnati a Najeriya. Jama'a da dama na ganin cewa Atiku Abubakar shine mutumin da ya kamata ya riƙe Najeriya a jam'iyyar PDP. Idan dai ba ku manta ba, a zaɓen da ya gabata Atiku Abubakar ya yi takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. An samu tashin gobara a sakatariyar gwamnatin tarayya. Gobarar dai ta ƙone wasu ofisoshi a sakatariyar da ke birnin tarayya Abuja. Jami'an hukumar kashe gobara sun kai ɗaukin gaggawa, inda aka bayyana cewa amma an yi asarar maƙudan kuɗaɗe, sannan ofis ofis sun ƙoƙƙone, wasu takardu masu muhimmanci su ma sun ƙoƙƙone, inda wasu na alaƙanta hakan da sakaki da kuma wutan NEPA da ake tunanin shine haddasa gobaran. Bola Ahmed Tinubu yana shan wata sukar kwanaki bayan gabatar da kuɗin kasafin kuɗin Najeriya na shekara ta 2024 a taron COP28 da aka yi a birnin Dubai. An gano tawagar 'yan Najeriya ta ƙunshi mutum kusan 1,500 wanda suka je taron, da kuma an samu asarar daloli da aka kashe a gurin taron, da kuma manya-manyan hotel da aka kama inda aka zauna, inda wasu ke alakanta hakan da badakala da kuma sakaki da ɓarnata kuɗin Najeriya, inda suka ce an kwashi mutane ne kawai a je a ci kuɗin al'umma. Ya za a ce a taron COP28 kaɗai an tafi da mutum har guda 1,500, inda suka ce ga asaran daloli da aka yi wajen kashewa wajen kama hotel da kuma cin abinci da ma zirga-zirga da sauransu, inda suka bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi duba akan wannan lamari da kuma tsokaci da al'umma suke a kai. Gwamna Abba Kabir ya cika alƙawarin da ya ɗauka a Kanawa, inda ya bayyana cewa Abba Kabir ɗin ya ƙaddamar da biyan kuɗaɗen 'yan fansho 5,000, inda ya ce kowane ɗan fansho zai samu albashinsa, sannan kuma za a biya shi haƙƙinsa domin ganin cewa an fitar da su daga cikin ƙangin da suke ciki.
Manyan sanatoci biyu a Najeriya sun watsar jam'iyyarsu zuwa jam'iyyar APC, inda aka bayyana cewa Gandujen ya yi sabon kamu bayan sanatocin biyu sun watsar da jam'iyyarsu sun kama jam'iyyar APC. Shugaban APC dai Abdullahi Umar Ganduje ya sake dafa wasu 'yan siyasa manya guda biyu a APC ta samu ƙaruwa bayan manyan sanatocin guda biyu sun dawo jam'iyyar. Sanatocin dai sun haɗa da Sanata Ifeanyi Uba da Uche daga jihar Anambra. Gwamnan Abba Kabir ya sha alwashin ɗaukar mummunan mataki kan wanda aka samu da wannan aika-aikan. Abba Kabir dai ya kaɗu bayan bankaɗo wata badakala da aka gudanar a cikin ma'aikatan Kano, inda ya ce wannan tamkar zalunci ne ko kuma cutar da al'ummar Kano. Ya ce kuma zai ɗauki mataki yadda ya dace, sannan duk wanda aka kama da hannu dumu-dumu a cikin aikata wannan laifin za a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ya ce yana mulkin talakawa ne ba mulkin kansa ba, duk shawarar da talakawa suka bashi da kuma umarni na ganin cewa kada a bari a yi badakala da kuma cin kuɗaɗen al'umma. Ya ce za su ɗauki matakin da ya dace akan wannan lamari, inda ya ƙara da cewa hakan shine zai zama darasi a na gaba wanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun ci kuɗin talakawa. Aisha Ibrahim Babangida ta nuna da damuwanta kan gudumawar iyaye a shaye-shaye. Aisha, wacce 'yar tsohon shugaban ƙasa ce Ibrahim Babangida, ta nemi haɗin kan iyaye. Wannan bayanin nata na zuwa ne yayin wani babban taro kan shaye-shayen tsakanin matasa da kuma yara mata, inda ta bayyana cewa iyaye su ma suna ba da gudummawa wajen ganin cewa 'ya'yan nasu sun faɗa harkar shaye-shayen. Ta ƙara da cewa ya kamata iyaye su ringa lura da 'ya'yansu wajen sa musu ido da irin ƙawayen da suke mu'amala da su, in kuma matasa ne da kuma irin abokanan da suke mu'amala da su. Ya ce daga yadda ake samun gurɓacewan 'ya'ya da ma sauransu. Wani bawan Allah ya faɗi macece a ofis a Ondo. Abokan aikinsa a ƙaramar hukumar sun ce ya shiga mota ya ci abinci ya dawo cikin ofis. An garzaya da shi asibiti inda likitoci suka tabbatar da mutuwar nasa. An ƙara da cewa wasu yana zargin cewa kamar an sa masa guba ne a cikin abincin, sai dai likitocin har yanzu ba su yi wani ƙwaƙƙwaran bayani ba akan lamarin, inda suka bayyana cewa dai kawai ya riga mu gidan gaskiya. Gwamna Abba Kabir ya ƙara da cewa ya bankaɗo wata badaƙalar kayan tallafi a Kano. Gwamnan ya nuna damuwarsa kan wannan aika-aika ta marasa tausayi. Wannan na zuwa ne bayan gwamnatin ta ware maƙudan kayan abinci da kuma kuɗaɗe wajen ganin cewa an taimaka al'ummar Kano wanda suke cikin wani hali, amma wasu masu handamau suka handame wannan kuɗaɗe da kayan tallafin, inda gwamnan ya ce zai gudanar da bincike, kuma duk wanda aka kama da hannu dumu-dumu a cikin wannan lamari za a gudanar da bincike kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu, kuma kotu za ta yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Kotun ɗaukaka ƙara ta zartar da hukunce-hukuncen da suka tayar da ƙura. Cikakken jerin hukunce-hukuncen a sashen sharhi, inda aka bayyana cewa shari'ar zaɓen Kano da sauran hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da suka tayar da jijiyar wuya, inda aka bayyana za a gudanar da ƙarasa wannan bincike akan takardar da aka fitar na City Paper. Honorable Yusuf Shitu Galambi ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kawo kundin kasafin kuɗi wayan babu wasu bayanan kundi da za a tabbatar. Ya bayyana cewa ba ce wannan an ware kuɗi kasafin ilimi ba ne, wannan na ma'aikatar lafiya, wannan kuma wanda za a kashe wa fannin tsaro. Ya ce kawai an gudanar da abin ne gundarinsa. 'Yan sanda sun rage mugun iri na 'yan bindiga masu yawa a jihar Taraba. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne 'yan bindigar suka kai hari inda suka kashe manoma guda 11 a cikin jihar Taraba. Sai dai daga bisani 'yan sanda sun farmake su tare da haɗin gwiwar sojoji da jami'an tsaron sa kai, inda suka kama 'yan bindigan guda 50 tare da jikkata wasu da kuma aika wasu barzahu. Shugaban ƙungiyar ISWAP ya shiga hannun dakarun sojin Najeriya, inda suka bayyana cewa sun kai masu mame ne a maɓoyarsu daga cikin dajin Sambisa. Daga nan suka cika hannu da su. Yanzu dai sun ce sun bazama dajin domin ganin cewa sun kamo sauran. Kotu ta tasa ƙeyar matashi zuwa gidan kaso kan zargin hallaka kawunsa a Adamawa. Wanda ake zargin mai shekaru 42 John Clarkson ya aikata hakan ne Kan zargin maita. Marigayin mai suna Muhammad Clarkson ya mutu ne bayan yaron ya masa dukan kawo wuƙa, inda aka bayyana cewa yaron ya jikkata sa, ya masa duka ne wadda ya wuce misali. Attajirin ɗan kasuwan nan a Najeriya Abdulsamad Rabiu Buwa ya murje idonsa ya ƙi amsar tayin muƙami da aka yi masa a gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana cewa a kullum yana ganin cewa yana so ya nisanta kansa da siyasa, ganin cewa shi ɗan kasuwa ne, ya mai da hankali akan kasuwancin.